To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
To, mun ji jiya inda muka kwana, inda shi mijin matarsa, wato Imra'atul Azizu kenan, yana ce ya gaya wa Annabi Yusufa cewa Yusufu a ard an haza, wannan magana mun gane kai kubutacce ne, kuma ita ce mai laifi, don haka kai shiru da bakinka, ka kau da kai daga wannan magana. Kenan a bar magana yadda take, baya so ta ɗaiɗaita. To hakan ya tabbata, an ban magana yadda take kuma ba a jita ba? A'a, ai har an jita, ai har ma mataye na cikin gida na aure sun fara gulma. Me suke cewa? Qala niswatun, shine wannan aya ta gaya mana. Qala niswatun, sai wasu daga cikin mataye fil Madinati, a cikin garin Misira, aka yi kaidi matayen na cikin garin Misira, shine amfanin fil Madinati din, kaidi ne. Niswatu wata kalma ce, jam'in mata kenan, kamar nisa'u da niswatu duka jam'i ne na mata, amma ba su da guda ɗaya. Idan ka ce nisa'u jam'i ne, to ya sunan mace ɗaya a da kalmar nisa'u kuma da irin lafazin nisa'u ba shi da shi. Niswatu mata kenan da yawa, to ya sunan mace ɗaya kuma da irin lafazin niswatu? Babu. Duk sai dai a ce imra'atu. Mufradi na niswatu imra'atu, mufradi na nisa'u imra'atu, duka duk wannan shine. To amma kuma wani abin mamakin, shi kuma imra'atu yana da jam'i, ba shine mufradin ba? To me jam'insa shi kuma? Shi ma ba shi jam'i, sai dai ka ce kuma niswatun ko nisa'u. Saboda haka mufradin sa, mufradin waɗancan shine jam'in waɗannan, shi kuma jam'in waɗannan shine mufradin wannan kenan. To qala niswatun fil Madinati, wasu mataye daga cikin birnin Madina, wato Madinatu Masar, sai suka fara gulma. Me suke cewa? Sai suke cewa imra'atul azizi, matar sarkin Misira. Wannan shine lokaci na farko da muka ji Annabi Yusuf ma a ina yake, a gidan wa yake. Duk a baya gaba ɗaya kawai ca ake ƙala laziz tarahu min Misira, wani wanda ya siye shi a Misira, a ina yake? Ƙala li imra'atihi akrami masa, ya ce wa matarsa, wace matar, ta wani gidan? To amma a nan mun gane gidan da Annabi Yusuf yake. Imra'atul azizi, azizin Misira, ashe a hannunsa take, a hannunta yake, kuma shi azizin Misira shine uban gidansa. To sai suke cewa matan, imra'atul azizi turawidu fataha, lalle matar azizin Misira tana neman yaron gidanta, kuma tana neman sa an nafsi, daga kashin kansa, shi baya neman ita take neman sa. Wanda ma kuɓuta ce ga Annabi Yusuf. Suka ce gulma bata tsaya nan ba, suka ce ƙarshe gafa hahu ba sansa kuma ba ɗan ƙarami ba ne a cikin zuciyar, ya lulluɓe zuciyar ta gaba ɗaya. Inna lanaraha fi dalalin mubin, haƙiƙa mu muna ganin ta cikin kuskure babba, ta ɓata. Wato sun mai da kansu su shiryayyu ne, ita ce ta yi abin da take kwata-kwata, ita na cikin dalal. To wannan labari da suka bayar kenan, sun aibata ta da aibobi da yawa cikin wannan sigar ta magana da suka yi. Gulma ce da aibi wajen guda 10 suka jera ta mata. Na farko suka ce mata imra'atul azizi, mata aure ce ma kenan, tana suna shela cewa mata aure ce. Kaji ɗaya? Kuma mata auren gulma ta biyu, kamar matar azizin Misra, mijinta wane ne kuma. A cikin imra'atul azizi gulma biyu ce a ciki. Sannan suka ce turawidu, tana neman. To kalmar da suka yi amfani ba su ce ta nemi ba, A tana neman, wato bata fasa ba kenan. Kaga gulma ce nan ma ciki a tsakiya. Suka ce kuma fataha, wa take nema? Yaron gidanta. Kaji nan gulma ne, yaron gidanta take nema. Gulma ta ɗaya. Gulma ta biyu kuma bawanta ne, dan fata ya ƙunshi waɗannan duka guda biyu. Ba ma ɗa take nema irin ta ba, a'a, bawa ne take nema. Sun ƙara ƙasƙanta ta, ga gulma ce. Kuma an nafsi, kuma shi bai taɓa bijira ya neme ta ba, ita ce take neman sa. Suka ƙara cewa ƙarshe ga fahahu ba, lalle sanda take masa ya shiga cikin tsatsakin zuciyarta, ya mamaye, ya nashe zuciyarta. Ba so ƙarami ba ne, don sanda ake cewa shagafu wajen yana kai daraja ta bakwai a soyayya. Saboda ita kalmar soyayya daraja daraja ce, da an faɗi kalmar irin soyayya da kake, an san kalar soyayya da kake yi. Yanzu in aka ce alhawa soyayya ce, to ita ce matakin farko. Shine baka gama abu ba, kawai ka gan shi ya ɗan raya maka are, ka gan shi ka kalle shi, to hawa ka fara kallon da kake masa, kallon da sha'awa, kallon so. To daga kallo sai soyayya ta gaba, ita ce daga hawa sai a ta'alluq, soyayya ta ta'alluki. Wato kaga abin ka fara jin zaka so shi, kai har ma zuciyarka tara ta yi da shi. To daga nan sai a ƙara gaba, sai alkalaf, sai ka kallafa wa kanka saduwa da shi. Wannan abu lalle a sadu da shi, ko ya zama nawa ko da in yi alaƙa da shi. To daga nan sai a wuce sai sabuwa, kuma da ka je ka sadu da shi sai kuma ka karkata, ka kuma ba da kanka, ka karkata. To da an ce kana soyayya irin ta sabuwa, soyayya ce ta ka karkata, ka tafi, Allah ya kiyaye hanya. Eh, ka tafi. Soyayya ta sabuwa kenan. Daga nan sai ta koma sai ishuku, ta koma ishuku, ta koma ta shauki. Yanda shi wanda ake son soyayya irin ta ishuku ba a san a rabu da shi. Idan aka rabu da shi yanzu za a ji kuma ana so a sake haɗuwa da shi, saboda an fada soyayya ta ishuku. Daga nan sai ta koma huyamu, soyayya mai dan buga hankali kenan. Mutum kuna cikin magana da shi lafiya lau, sai ya jeho maka da soyayyar zancen masoyiyarsa. Aka ga ba hankali da yawa. Ba kai ba wannan kake ba, ana cikin ya ce kamar ta wance, kamar kamar sai ya kawo ma wannan. To ya koma soyayya huyamu yake a sannan. To sai an zarce wannan za a faɗo cikin wannan shagafu, wanda ita soyayya ce ta mamaye zuciya. Mutumin da ake son baya nan, amma sai ka ganin kamar kuna tare da shi. Ai kaga an tafi. To shine suka kira ta cewa ƙarshe gafa haho ba, lalle soyayya ta kai soyayya shagafu, ita ce wannan. To soyayya ta kai ta shagafu. Ina ma, ina ma, ina ma wannan jeren soyayyar a gaba ɗaya a ce annabi ake yi wa. Soyayya ka ta tashi daga hawa ta tafi zuwa ta'alluki, ta tafi zuwa kalafu, ta tafi zuwa sabuwatu, ta tafi zuwa huya, duk ka tafi ya zama cewa kana in kana kan shagafun nan kenan a cikin soyayya annabi, kawai kana ganin kawai kamar kana tare da annabin kenan, tunda shine surarta. Eh, wannan hawa hawar ba wai sai wani ake ba, eh, a jarraba ta amma akan annabi. To ƙarshe gafa haho ba, sai suka sake wani zargin, inna lanaraha, suka ce wallahi mu muna ganin ta fi dalalin, a nan ma gulma ce, ita ta bata, tana da girmanta da mutuncinta, amma ta bar hanya. Wai wa kaga wasu suna kan hanya kenan. To sai wata gulmar ta ƙarshe, mubinu, shi dalal ɗan kansa abin ƙi ne, to bare ya zama mubinu. Wato batan ma ta kasa ɓoye shi nata, a bayyane yake, ta fito ta bayyana. To wannan gulmar da suka yi wajen guda 10 tata, ta ji ko bata ji ba? Ta ji. Ita ma saboda abin mamaki, ai washin da shi waziri ya ce a ban magana, to ta ina magana ta fita har ta je kunnensu. To la'alla akwai kasan babban gida baya rasa yan Abubuwa shi sa ba a sirri a babban gida. Wataƙila sanda ake wannan shari'a ma wata ta ɗan zuciya, baiwa ta ɗan zuciya tana laɓa ta gani, ko wani bawa ya gani, ko wani yana karkaɗa wani wuri amma kunnensa yana wurin. To kuma da ya ɗauka ya tafi, yana da abokai a waje, ko kuma ita tana da abokan mu'amala a baya. To shikenan sun ji magana dai, a taƙaice dai magana ta fita tun daga sha an yi ta. To ita ma kuma da aka yi fa, ita ma da suke yi, ita ma ta ji duk wannan gulmar ta ji. To kuma ranta ya ɓaci, ranta ya ɓaci, amma ita ta fi su kuma makirci. Ba wannan makirci ne suke mata, suna so su ɓata ta a gari. Sai ta ce to na san yadda zan yi. Ta kuma yi maganin nasu, bari ku ji a gaba.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك
كريم. Imana. Yadda mala yake rera wannan agara ɗan taya shi. To, falan ma sami bi makarihinna, yayin da ita wannan mata azizin Misra ta ji makarihinna, kaji abin da suka yi sai Allah ya kira shi makaru. Ta ji irin makari da suka yi, shiri da suka yi mata mummuna na magana. Abin da yasa aka kira shi makaru, me yasa? Saboda a ɓoye ake maganar. Shi ba makaru ba ɓoyen abu ba ne? To sai ta ji wannan makarin nasu, ta ji wannan maganganun nasu, da ta ji me ta yi, arsalat ilaihinna, sai ta tura aka kirawo su, amma ba kira na cewa to ku zo dole ba, ko kuma ku zo a yi hukunci ba, a'a, ta zo ta ce ta aika goron gayya, tana gayyata kowace daga cikin waɗanda ta ji sun yi gulmar wannan, tana gayyata su. Me take gayyata su? Liyafa. Liyafa ta gayyace su. Ta gayyace su liyafa, su kuma suka shiga, ba su gane, ba su san ta ji wannan magana ba. Asal ilaihinna wa atadat lahunna muttaka'an, sai ta tanadau musu muttaka'an. Muttaka'an kalma ce da take ɗaukuwa zuwa abincin hutu, ko kuma abincin da ake ci a kishingiɗe dai don hutu. Wato dai kalmar tana so ta bayyana ɗin taruwar wannan abin, abinci ne kala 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 na jin daɗi, kuma ta tanadi shi ma wurin zaman mai kyau na jin daɗi wanda za a kishingiɗa ana ci ana a cikin hutu. Wannan ta tanada a atatar lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. An zo makarinta na ɗaya, nata makarin na farko, sai ta zo kowace sai da ta zauna a mazauninta. To atat kulla wahidatin, sai ta bawa kowace daga cikinsu sikina, wuka. Ga wuka, ke ga wuka, ke ga wuka, ke ga wuka, ke ga wuka. Amma su a ganinsu wukar yanka abin da za a kawo na naman ci da kayan marmari ne, an saba haka, kuma gidan mai mulki ne, kowace ta riƙe wuka. Amma ita ba haka ne manufarta ba, ita tana da wani makirci a cikin ba da wukar. Atat kullu wahidatin minhunna sikinan wa qalat khruj alaihin. Aka ce ta shirya annabi Yusufa, ya sa kaya na alfarma ya kwalliya, can sai ta fahimci kowace ta karɓi wuƙa, an kawo abin yanka kuma ta fara ferayewa kowace abin da za ta ci ko abin da za ta datsa ta ci. Tana ganin haka sai ta ce wa annabi Yusuf, ukhruj alaihinna, to fito Yusufu gare su, fito. Alamar har yanzu tana da ƙwari da iko akan annabin Allah. Ta ce fito, sai ya fito a cikin tsari. Ukhruj alaihinna, fito, me zai zo ya musu? To ko giftawa ya zo ya yi kawai. Sai ya fito, annabi Yusufa ya fito, su kuma ga su fitowarsa akan idansu. To me ya faru? Falamma ra'ainahu, Allah ya ce yayin da suka ga annabi Yusufa me ya faru? Akbarnahu, sai suka girmama shi a zuciya.
Suka ga girmansa wani iri, wato da ake cewa ba su suka ce turawid fataha ba, tana neman yaron gidanta, to ai bawa suka san shi yaron gidan bawa ne, sai suke ɗauka wani duhununu ne haka. In aka ce mutum bawa an siyo shi, ai za a ƙaddara wani gashi nan ne dai, ai ana ganin bayan yadda suke. To haka suka ƙaddara, saboda haka a hakan ne wai take neman sa, kaji ko? To yayin da suka gan shi sai suka ga ya wuce duk iyaka, shine akbar na hudun. Zuciyarsu ta girmama shi fiye da iyaka. Wannan girmamawar da kuma yadda annabi kallonsa yake a wurinsu, annabi Yusufan, wa qatta'na aydiyahunna, sai suka ci gaba da yayyanke hannayensu. Garin yanka abin yanka sai suke yanke hannayensu. Nasi ta yi qatta'na aydiyahunna, kamar sun datse hannun ma ya fita. A'a, jarahana dai shine abin da masu tafsiri suke ce. Sai suka ringa miki ga hannayensu. An je yanka wani abu sai a yanka, kuma ba zai fasa ta ƙara yankawa ba. Ai ba an yanka ɗaya ba sai a ji zafi a bari ba. A'a, ina, ai ba zafin, kallon ya ɗauke zafin. Shi yasa yayin da wani ake ba da surar yanda za a ɗauran mumini, ana kwatanta mutuwa tana da zafi, tana da raɗaɗi, tana da ciwo, akwai wajen fitar rai, akwai abubuwa. To aka yi tambaya cewa to shi mumini ya za a yi a ɗauransa bai samu wannan ciwon da zafin da waɗannan abubuwan ba, ko bai dame shi ba? Shine aka ce ai Allah zai kara masa wani haske, shi ya san hasken da zai kara. Yana kallon wannan hasken ana ta aiki a can, bai san me ake ba, akwai zafin amma bai ji shi ba. Ko su da suka yanka ba zafin waɗannan, amma ba su ji shi ba. To shi ma mumini za a kara masa abin da za a ɗauki hankalinsa bai ji zafin ba, insha Allah. To shi kenan da ya kaɗa na hunna, suka yayyanke hannayensu, wa ƙulna hasha lillahi. Abu na ɗaya, zuciya ta karɓi nata saƙon daga annabi Yusufa. Da yayin da suka gan shi aka bar na wannan girmamawa ai a zuci ne, a zuci suka ga wani irin girma nasa. To kuma a zahiri fa suka yayyanke hannayensu. Abu na biyu, akwai na uku. Sai na uku shine qulna hasha lillahi, wato zuciya ta yi nata, gaba ta yi nata, saura baki. Sai suka ce hasha lillahi. Kalma ce da ake sakinta lokacin wato wani abin al'ajabi don ta nuna tsarkin wanda ya yi al'ajabin, shine Ubangiji. Hasha lillahi, kamar sun ce tsarki ya tabbata da Ubangijin da ya halicci wannan sura, ya kera wannan sura. Suka ce to ma haza bashara, abin magana mu shine wannan dai to ba mutum ba ne. Wannan ba mutum ba ne wanda za a gan shi a matsayin a zaci ma za a ga irin wannan, ba a taba gani ba, kuma ba a taba zaton za a gani ba. To kuma yanzu ma wannan ba mutum aka gani ba. To dole akwai tambaya ta biyo baya, to sai me aka gani? Suka ce in hadha illa malakun, wannan ba kowa ba ne, mala'ika ne. Saboda an sa a cikin kwakwalan mutane tun ada, ba tun yanzu ba, mala'ika kyakkyawa ne, shaidan kuma mummuna ne. Eh, kuma ko kai din kai rufe ido za ga shaidan sai gan shi da wani ƙaho ƙaho haka a cikin zuciyarka, wani doda doda haka, inda za ka gan shi kai ma ka san ba za ka gan shi wani sura mai kyau ba. Eh, to hakan yake kuma. To kuma mala'ika kuma ana sawa a zuci cewa kyakkyawa ne, masu sura ce kyakkyawa. To sai suka ce wannan mala'ika ne, ko kuwa suranta wasu Annabi Yusuf da mala'ika sura ce da suke ganin mala'ika shine wanda tsarkakakke kuma bai da sha'awa. To da suka ji cewa Annabi Yusuf kwata-kwata bai bijira ga wannan matar ba, suka ce to mala'ika ne kenan. To mala'ika ne, kuma mala'ikan ma ba gama gari ba. In haza illa malakun karimun, ai mai girma a wurin Allah mala'iku ma, shi sa ba Allah ya yi shi da kyan haka. To wannan shine magana. Ita kuma ina mata azizin Misra tana nan fa, ta ce kun faɗa tarko. To da ba makirci da ta shirya kenan ba, ai sun faɗa kuma. To bari mu ji abin da ta ce.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Shikenan qalat, tana tsaye a wurinsu sai ta ce fazalikunna allazi lumtunani fihi. To wannan shine Yusufan da kuke zargina a kansa, kuke cewa turawidu fataha an nafsi, kuke cewa na nemi yaron gidana, to yaron gidan kenan. Kuke cewa na nemi bawana, to bawan kenan. A cikin fazalikunna allazi zance ne a dunkule da yawa, kamar tana ta an dunkule shi a nan. Misali, wannan shine yaron da ya taso a gabana, ku yanzu so ɗaya kuka gan shi kun yi haka. A gidana yake, in ga kwanciyarsa, in ga tashinsa, in ga wucewarsa, in ga dawowarsa tsawon lokaci. Shine na wannan ɗan neman nasa kuma kuke mun abu. Ku gashi lahaza ɗan walƙawa ya kuka gan shi, kun yanke hannayensu, kun ce ma ba mutum ba ne. To wannan shi ne, kaga ta mai da martani. To da ta mai da martani ta gyatse, sai ta ce to bari ku ji. Walaƙad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Wallahi ni ce na neme shi a karan kansa akan ya zama kamar miji gare ni bayan mijina, kuma fasta a sama yaki. Saboda haka ba maganar ɓoye-ɓoye. To kaga ina magana ki ta jiya cewa ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Jiya jiyan nan muka ga ta fito tana gaya wa mijinta meye sakamakon wanda ya nufi mummunan aiki ga matarka. Yau kuma ta ce ni ce na neme shi kuma ya ƙi. Fasta a sama ma ta kawo da sigar fasta a sama, ma'ana ista a sama, wato dagiyar ta isa. Bayan irin dagiyar ta sama ya nemi a ƙara masa taimakon tsayawa daga Allah. Ista a sama, to ni ce na neme shi. Ta fito a fili saboda rashin kunya, a gaban matan take wannan maganar. To kuma sai ta ci gaba da cewa wala illam yaf'al ma amuru, haƙiƙa idan bai aikata ma amuru abin da nake umartarsa da shi ba. Anan dai kuma duk rashin kunyarta sai ta ɗan rufe, sai ta bar shi. Amma ai ba ta faɗi abin da take umarta tasa da shi ba, ko ai ba ta fito da shi fili ba kuma, amma ai an sani. To in dai bai aikata wannan abin da nake aiki umartarsa da shi ba, to ga abin da zai faru, la yusjananna, wallahi sai an sa shi a kurkuku, sai yayi kurkuku. Amma fa wato sansa yayi mata ƙarfi. Wannan kalmar da ta kawo ta la yusjananna a babi na balaga akwai wani abu. Bata ce la yakunan minal masjunina ba irin na Fir'auna, lalajar alannaka minal masjunina da ya ce wa Annabi Musa. Da ta faɗa haka tana nufin cewa da an sa sai an sa shi a kurkuku na har abada ba fitowa. Idan ta kawo shi da su ga suna subuti da dawami kenan zai zama minal masjunina, da ya zama cikin kurkukun wanda ba zai fito ba. A la yusjananna sai ta kawo shi a fi'ili mudari'i, zai yi kurkuku, dan kurkuku ya dan fito, ba kurkuku da wamamme ba. Kuma sannan ai fi'ili yana zuwa tajaddudi ne ko, idan ya fito kuma ya ƙara ƙi kuma komawa, kuma zai sake fitowa ya ƙara koma, abin da zan taimasa kenan sai ya yarda. Duk a cikin laisu nan akwai wannan fahimtar. To wala yakuna min as-sagirin, ko dai ya kurkuku kuma wallahi kuma sai ya zama cikin kaskantattu. Yana cin abinci mai daɗi a nan gidana, ya je kurkuku ya ci abincin kurkuku. Yana kwanciya a shimfiɗa mai daɗi a nan, amma ya je can kuma ya sha abubuwa marasa daɗi. To idan ya yarda kuma duk wannan ta wuce. To wannan abin da ta faɗa kenan a gaban mataye. Wai dan Allah ina mijinta ne? Wannan kuma wani irin miji ne? To wannan a gaban mutane take faɗa, kuma zai iya koma kunnen mijin.
Kuma sannan duk ma da ake magana daga waccan magana zuwa wannan ɗin nan, shi Annabi Yusuf yana ina ne? Kaga a haka dai gashi yana gidan, sai dai kuma in sa ta a kawo shi daga inda yake. In mai gidan watakila ya raba shi da gidan ko a wani wuri yake, saboda wannan taron ta ce zai zo wajen ɗan taron nan da Allah ya mata alfarma, watakila hakan akai, Allahu alamu. To dai yanzu ita abin da ta faɗa kenan. Mun ji lallai ta fito ta faɗi abin da tsakaninsu da Annabi Yusufa, cewa ita ce mai nemansa, shi baya neman ta da kanta. Kuma 'yan gulma sun faɗa su ma cikin zare. To me ya faru? Lallai tunda wannan abin ya faru, a da gulma ake, to amma yanzu me ta ce? Ta ce ku daina gulma ma, ku ji da kunnanku daga bakina, ana rawattuhu wala qad rawattuhu an nafsihi fasa'asam. Ba gulma ta kare ba? In za a faɗa ku je ku ji gaba da faɗa. Kaga ba ta tsoro kenan. Shi yasa aka ce ina mijin yake, wanda aka sani a ɓoye ɓoye aka yi gulma, to bare kuma an ce gashi ni na faɗa, ai kaga ba magana. To yanzu dai mun san mijin ya ji bai ji ba, wannan Qur'ani bai hakaito mana ba, amma Alƙur'ani ya hakaito mana Annabi Yusuf duk ya ji wannan. Duk abin da ta faɗan na Annabi Yusuf ya je kunnansa, sai mu ji shi kuma abin da Annabi Yusuf zai ce.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To, ƙala sai Annabi Yusuf ya ce, Rabbi, ya ji wannan magana cewa ta ce dai ko dai ya kurkuku kuma ya zama cikin ƙasƙantattu, ko ya yadda da maganar da take yi, cikin ɗayan biyu ya ɗauka. To da ya zo kunnensa, shi ita zai je ya gaya wa ya ɗauki kurkukun ko kuma me? Dama babu magana na yadda da magana ki, sai dai magana na ɗauki kurkukun. To amma ita zai je ya gaya wa annabiyin Allah ya san ba ita ce mai sashi a kurkuku ba, waye? Allah. Sai ce rabbi, ya Ubangiji na, bai ce ya Allahu ba kuma. Me yasa? Saboda ana roƙon Allah da sigar abin da mai roƙon Allah yake nema a wurin Allah, ya tawassuli da wannan. Nan tawassuli yake yi da sunan Rabbu, shi ko sunan Rabbu shine mai tarbiyya, mai reno, mai kula. To kamar ya ce Allah da kake kula da ni, ka kula da ni tun da za a kashe ni ba a kashe ba, ka kula da ni lokacin da za a jefa ni rijiya na fito ba abin da ya same ni a rijiya, na fito lafiya lau, ka kula da ni na zo nan. To rabbi, wannan mai kula, ya Ubangiji na, as-sijnu ahabbu ilayya, kurkukun shi yafi soyuwa gare ni. Malaman Larabci a nan af'alu tafdili baya kan babinsa, baya kan babinsa. Idan ka ce yanzu kaza ya fi soyuwa gare ni, idan abu guda biyu ne ka ce ɗaya a habbu ilayya, kana nufin wannan ya fi soyuwa gare ni akan wannan, ina son wannan amma wannan ya fi soyuwa gare ni. To ainan shi ma zaɓi biyu ne, ko dai ya yarda da ita ko ya tafi kurkuku. Sai ya ce kurkuku ya fi soyuwa gare ni, to yana son ɗayan ma wannan ne ya fi soyuwa gare shi? A shi sa aka ce af'alu tafdili baya kan babinsa. To me ake nufi da wannan? Sharri ne guda biyu, kowanne sharri ne, amma na ɗauki wannan. An gane? Neman ya je ta neme shi ya yadda sharri ne babba, ya je kurkuku ba daɗi. To Allah na zaɓi in je kurkukun, ba daɗin kurkukun shi ne a habbu ilayya a cikin sharrukan guda biyu, irtikabu a hafiyar dararai ni kenan. As-sijnu ahabbu ilayya, kurkuku shine yafi soyuwa gare ni, mimma yad'unani ilaihi, akan abin da yad'unani suke kira na zuwa gare shi. To wace ce take kiransa zuwa gare ta? Su matan gaba ɗaya ne ko ita kadai? Bai ce tad'unani ba, bai ce abin da take nema na da shi Allah kurkuku na fi zaɓa ba, sai ce abin da suke nema na. To kai ka san wani abu ya biyo baya kenan.
Da aka yi wannan taron, la'alla ya tsayawa ya yi, ca ta ya tsaya don umarni bawanta ne sai yadda ta yi da shi. To tsayawa nan da ya to la'alla waccan ta ɗan ƙifta masa ido, wannan ta ɗan abin nan haka, wannan ta ƙara farashi. Eh mana, to ai magana ce da ido an iya ta mata. A'a, ba ita ba ni. Duk sun iya, wasu iya wani. Ah, baka ji Abadulama ba? Abadulama wani mai iya zamban gaske ne. Sai ya je gaban khalifa, sai khalifa ya ce to kuma ga kwaɗayi. Ya ce, khalifa ya ce masa to yau zambo nake so ka yi, banda ni, kai wa ɗaya daga cikin wuraren nan zamban da za a yi ta yayatawa, zan biya ka kuɗi mai yawa. Kai wa ɗaya daga cikin mazauna wurin nan. Sarki halifa na faɗar haka, sai wannan ya kalli Abadulama sai ya kyafta ido ya ce kaza, sai wannan ya kalla ya ce na ƙara farashi, kakka yi mun a tsallake ni ma'ana. Sai wannan ya kalle shi ya ce a'a banda ni, na ƙara farashi. To kuma yana sai ya karɓi kuɗin duka. To shi kenan ya yi kuma yadda ya karɓi kuɗin halifar, ya karɓi kuɗin su duka kuma. Sai kuma waƙa da waƙa zai yi, sai ce ala abalik ladaika aba dulama wa laysa minal kirami wala karama. Yace to bari ana isan maka da sako, abadulama tana isan maka da sako, shi abadulama shi kansa kenan. Yace laysa minal karimi, ni bana cikin masu karimi, ko bana cikin mutane karimai, ni ba karimi ba ne kuma. Yace izala bisal amamata, izala bisal amamata, in yasa idan abadulama sa rawani, to kai ka ce abin nan ne, ya sunansa biri. Yace wa khinziran iza khala'al amama imama. Yace in kuma ya cire wannan abin kansa rawanin sai ya zama kamar alhanzir. To ba ya ci kuɗi ba, bai wa kowa ɗin ba, ya tsallake kowan, zai karɓi na kowa kuma zai karɓi na sarki, tunda ya ce wanda suke zaune a nan za ka yi wa zambo, to ni shi yana zaune a wurin. To yanzu shi ma annabi Yusufa, ai la'alla wannan zaman kowace ta nuna bukatarta cewa za ta yi tarayya da shi. To shi sa da ya tashi neman Allah sai ce habbu ilayya mimma yad'unani, Allah ya tsare shi, Allah kurkuku shi ya fi soya gare daga abin da suke kira na zuwa gare shi. Sai ya bayyana, ya tona asirin su, sai ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna. Wannan wani usulubi ne wanda kowane bawa ya kamata ya kalle shi ya tsaya a kansa. Ya ce illa tasrif anni kaidahunna, Allah idan baka juyar da kaidunsu daga gare ni ba, asbu ilaihinna, zan karkata gare su. Sai kaga kamar wannan wata kalma ce haka ta rauni, wallahi wata kalma ce ta ladabi da iya roƙon Allah. Ka san abin da yake cikin wannan? Kamar ya ce Allah na dage, na dage iya dagewa ta, kana taimako na a cikin dagewar a baya, Allah kar ka fita ka banni, kar ka fita ka banni cikin wannan dagewa, kar ka rabu da ni. Idan baka zama ka dafa min wajen juyar da kaidinsu daga gare ni ba, ka banni sai ni kadai, ba rarrauna ne ni Allah, bawanka ne rarrauna. To kuma yaya bawa ba tarayyar ƙarfin Allah, dama ina zai kai? To ƙarf Allah yake nuna wa shi mai mugun rauni ne, Allah ne mai ƙarfi. Asmu ilaihi na wannan ba wai na rauninsa ba ne, wai to mun fa baka yi ba zan yi, a'a Allah dama ina yake ce tare da ni take kare ni, amma la asmudu, ba zan iya daurewa ba idan ina ya katabanni, idan ina ya katabanni ni mai rauni ne, faɗuwa zan yi. Wannan kalma ce mai ƙarfi da bawa ya kamata ya riƙe ya kalle ta mai ɗa'a, ɗa'a irin ta annabi na Allah ya zo ya yi wannan maganar. Kai ka san mai aikin ɗa'a, ba ka da wani sumudi, ka ga wai ka ƙi saɓan Allah, wai baka saɓan Allah, ka ga cewa wai kai wani dagewa ne, wancan kuma shi rauni ne. Kakkai haka, kar ka ce la afa'alu, ka ce da ɗaya wani aiki wanda yake ba daidai ba, ka ce ni ba zan aikata shi ba. A'a, me yasa Annabi Yusuf annabi bai faɗa ba?
Kai dai ka ce Allah ka ƙara taimako na. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Shi sa Annabi yake cewa la takilni ila nafsi darfata ainin. Allah kar ka dogarar da ni da kaina, ka banne da kaina darfata ainin. Bawa in Allah ya bashi da kansa faɗuwa yake. Don haka mai tsaurin ibada kar ya kalli kansa a matsayin tsabar dagiya ce, a ya kalli tsabar ma'una ce ta Allah. Taimako ne na Allah yake taimakonsa yake yi, ba wani abu ba. Shi yasa a Ibn Ata'illahi Iskandar yake cewa rubba ma'asiyatin awrasat zullan wankisaran afdalu min da'atin awrasat izzan wastikbaran. Da yawa sabo ma, sabo da bawa zai yi, amma saban da zai sa ya buga kansa ya kuka saboda nadama ga Allah, ya kalli Allah mai girma shi kuma rarrauna mai laifi, ya nemi gafar Allah. Wannan saban da ya jawo masa karewa gaban Allah ya fi ɗa'ad da mai ɗa'a zai yi, shi kuma ya ringa ganin mutakabbiri wai yayi wancan abin da ya samu, wannan shi kuma bai samu ba mai ɗa'ar. Shi sa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fasarata kenan abin da ya zo a cikin nan. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, fasarata la haula wala quwwata illa billahi. Ma'anar la haula ba wani dabara, ba wani tsimi da dabara ga wanda ya yi da'a illa billahi al-aliyyil azim. Idan ga wanda bai sabo ba, ba kai sabo ba kai, me yasa ba kai sabo ba? A ai wallahi ai ni ba zan iya ba. A'a, illa billahi al-aliyyil azim. Ba dabara, ba dabara ka bace ba, ba sanin nassin ka ba ne ba kawai, a'a ka san nassin amma Allah ya taimake ka. Da haka ba la haula, ba dabara ko tsimi illa billahi al-aliyyil azim. Wala quwwata, kai ko mai da'a ba wani ƙarfin imani naka wanda shi ya baka lalle ka tsaya shi kadai ba tare da taimakon Allah ba, shi ma illa billahi al-aliyyil azim. Dukkan waɗannan abubuwa ne sai da taimakon Allah. To wannan shine sai ka Annabi Yusufa ya iya wannan illa tasrif anni da hunna, ya ce asbu ilaihinna, ya ce wa akum minal jahilina, kuma sai in zama cikin jahilai. Ashe jahilci ba rashin ilimi ne kawai jahili ba ko jahilci ba. Jahilci kala biyu ne. Akwai jahilcin na rashin ilimi, baka sani ba sunan ka jahilci abin da baka sani ba. Akwai kuma ɗaya jahilcin ka sanin baka aikata abin da sanin ya kunsa ba, shi kuma kai ma ka zama jahili. Da Annabi Yusuf ai ya san abin da ake kiransa a gare shi ba kyau, amma ya ce idan yayi kuma sai ya zama cikin jahilai, ma'ana sai ya zama cikin wanda suka sani ba su yi aiki da saninsu ba. Wannan shine jahilci. To.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Shikenan, fastajaba lahu rabbuhu, a nan fastajaba ma'ana ajaba, sai ubangijinsa ya amsa masa. Kaji fa da fa aka sa amsa, ma'ana take annabi na yin addu'a Allah na ansawa. Eh, haka duk addu'ar wanda ya doshi Allah da gadan-gadan da gaske da ƙarfin imani da yarda da jingina lamari gare shi, haka Allah zai gaggawa amsa addu'arsa, ba sai Annabi Yusufa ba. Ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin Annabi Yusufa ya karɓi addu'ar tasa, fasarafa anhu kaidahun, sai ya juyar da kaidin matan nan gaba ɗaya daga Annabi Yusufa. Me yasa? Innahu, domin shi ubangijin nan da ya juyar da kaidin mata ɗin nan ga Annabi Yusufa, huwal sami'ul alim, shi as-sami'u ne mai ji ga wanda ya kira shi ne. Annabi yayi kira kuma an ji an amsa masa. Al'alimu mai ganin halin da bawa yake ciki, ya ga halin da Yusufa yake ciki, ya kawo masa ɗauki. To.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Sun mabadalahum, sannan sai ya bayyana gare su suwa da shi mijin nata La'alla da abokan shawararsa gaba ɗaya, sai kuma suka shiga tunani, kaga la'alla waccan maganar ta ita matar ta samu har mijin da kuma sauran manyan gari abokan mijin. To sai suka shiga tunanin, to kuma ya za a yi da maganar nan, ya za a yi da abun nan ne. Shi dai wannan shi Annabi Yusufa sun tabbatar da kubutarsa, amma kuma ba wani abu ba ne da za a goge a jikinsa ya zama abin ya daina faruwa. Yau da wani abu ne daban za a yi maganinsa, sai a yi maganinsa kuma a bar shi a gidan. To kyansa ne, ya za a yi da kyan? Haka Allah ya yi shi. Saboda haka ba a da yadda za a yi da kyan Annabi Yusufa, sai dai a ban masa kyansa, tunda gashi yadda annabin sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Domin ma a baya gaba ɗaya, ko cikin Ƙur'ani ma gaba ɗaya, ko cikin wannan surar gaba ɗaya, Allah shi bai yi mana bayanin kyan Annabi Yusufa ba, ya ce ai yana da kyau ko kaza, sai da nan ne irin wannan abubuwan muka fahimci cewa kyan ya isa. Tun dai ita matar gidan yadda ta fitinunti da shi, mun san kyansa ya isa. Su kuma waɗannan su ma yadda suka zo har suke cewa ba ma mutum ba ne, mala'ika ne shi, ko kun san kai ya kai kyau. To wannan an fito mana da haka ne mu gane Annabi Yusufa yana da kyau. Kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Isra'i ya je sama ta uku ya ga Annabi Yusufa, shi ma ya faɗi kyan, ya ce an ba wa Annabi Yusufa rabin kyau, rabin kyau na duniya. To ina rabin ya tafi? A yau aka ce an ba mutum rabi, ai ba abu ne da ake datsuwa a ce shi kuma wani da rabin ba, sai dai wani yana da duka. Dan akwai magana, to yanzu wannan kyau da ake ta magana na Yusufa, to da shi da annabi Muhammadu wanne yafi kyau? Wanne yafi kyau? Ba wai dan annabi ba ne ba. Anan annabi da kansa ya ce Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau, shi ya faɗa da bakinsa. A wani hadisi, wani hadisi na Muslim ne, ko hadisin Isra'i ma na Bukhari da Muslim ne. Amma a hadisi na Imamul Baihaqi ne, shi ya ce kuma sai gashi an ba Annabi Yusufa gaba ɗayan kyau a wancan hadisin, gaba ɗaya ce. To in ka haɗa da wancan hadisin da wannan hadisin wanda ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ce Yusufa ya tafi da kyau a wannan kenan. In kuma ka dawo hadisi na Tirmizi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah bai taɓa aiko annabi ba sai ya zama hasanar surati hasanar wajehi. Kowane annabi da Allah zai aiko sai ya zama mai hasanar sauti, kai hasanar sauti hasanar wajahi, sai ya zama mai kyan murya, ba za a ji muryarsa wata iri haka haka ba, kuma sai ya zama mai kyan fuska. A wannan hadisin kun san abin da annabi ya ce a ƙarshen hadisin? Sai ya ce wa nabiyukum, amma annabinku ahsanahum sautan wa ahsanahum wajhan. Amma annabinku, tunda kowane annabi sai an bashi kyan sauti da kyan fuska, to amma annabinku shi ya fi su kyan sauti, shi ya fi su kyan fuska. To sai mu dawo kan waccan magana da ya kuma kan Annabi Yusufa da ya ce an bashi kyau gaba ɗaya. Duk mai magana in yana magana a babi na malaman usulul fiqhi cewa shi baya cikin maganar, an ba shi dukkanin kyau na dukkanin mutane banda ni, kama haka ya ce. Shi yasa sahabbansa suka tabbatar da wannan. Aka tambayi Bara'u bin Azib cewa wai fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙalƙalinta da ƙyallinta da haskenta kamar takobi sabo, sai ya ce a wanda ya faɗi haka ya taƙaita, ai kamar wata yake a daren haskensa. Sannan ya ce Manzan Allah sallama shine mafi kyawun dukkan mutane fuska. Bara'u ibn Azib, hadisin Muslim. Shi yasa Hassan ibn Sabit da ya zo zai waƙe annabi, me ya ce? Wa ahsanu minka lam tara aynu qattu, lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace wa ahsanu minka, wanda ya fi ka kyau, wallahi ido na bai taba ganin sa ba. To sai a ce ai idan ka kenan kai bai taba ganin sa ba, ai dama bai ga Annabi Yusuf ba. Idan sa ya ga Annabi Yusuf ba. Sai ya ce to wa ajmalu minka, mafiyinka kyau, lam talidin nisa, wata mace bata tsuguna ta haife shi ba, ha Annabi Yusuf kenan. Yace kai hulikta mubarra'an min kulli aibin, Allah ya halice ka, ya kera ka kubutacce daga dukkan aibi. Abinda ake so a gira, idan aka samu kaɗan daga cikin wani abu ba haka ba, aibi ne, to kai an kuɓutar da kai daga kowane aibi. Girarka haka take car, bakinka haka yake, komai naka haka yake. To idan aka samu wanda ya fi wani abu kyau, to wannan wanda ya fi ka kyan, kai nan wannan abu kai ya zama aibi a wurinka. To kai mubarra'a min kulli aibin, ashe gaba ɗaya duk wani ba kai ba shi ke da aibi, kai ne daidai. Sai ce ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ya rasulullahi, kai ka ce an halice ka kamar yadda kake so, ka ce ayi haka nan, nan nan haka za a yi shi, nan haka za a yi shi. To haka min ba'di ma ra'awul ayati, bayan ya ga aya, sun ga ayoyi. Ayoyin me suka gani? Su waɗannan mutanen da suka yi shawara da mijin da abokansa sun ga ayoyi ga Annabi Yusufa. Na ɗaya, sun ga cewa ga rigarsa ta yage ta baya, zalunta sa aka yi, wannan aya ce. Na biyu, sun ji furucin matan nan tana cewa wala qadara watuhu an nafsihi, ni na neme shi. To duk wannan abin sai su bar shi haka? A abada lahum, sai ya bayyana gare su ce bayan sun ga wannan ayoyi, la yusjanannahu hatta hin, sai sun sa shi a cikin kurkuku kawai, su sa shi a kurkuku shi yafi. Dama abin da ta ne ba abin ta ne ma kenan ba, a sa shi a kurkuku. Ita kaga bata ce a kashe shi ba, bata kashe masoyinta ba har yanzu, bata ce a kore shi, to ba sai ta ce a kore shi daga ƙasar ba, ba zuwa yayi ba ne, ai shi ba dan ƙasar ba ne, ba sai ta ce a mai da shi, a sa shi a sai da shi ba ma ba ya tafi ba, to ai ta rabu da shi kenan. Amma in yana kurkuku, kurkukun garinta ne, yana na wata ta tura wasu masu sato shi, kaga bai guje ba. Sannan kuma shigarsa kurkuku zai mata maganin wani abin da shi ma zai dame ta. Ta ga yanzu yadda matan suka karkata suna son sa su ma, in ta bar shi a cikin gari wata ta lallabo a sure shi. To in yana kurkuku kuma yana tsare a kurkuku, shikenan gara haka, inda ita ya kita to ka kowa ma ta same shi ya shiga kurkuku. To wannan shawarar la'alla ma shawarar ta ita ya sake zuwa ya tambaya shi mijin, ta ce eh ai kurkuku. To shikenan badalahu min ba'di ma ra'awul ayati la yusjanannahu. Sai kuma bayan sun ga wannan ayoyi sai ya tabbata gare su kawai su sa shi a kurkuku. Yaushe? Hatta hinin, har zuwa wani lokaci. Hinu lokaci ne a luga, ba wani lokaci da za a yanke mata, shine nata, zuwa kawai wani lokaci kenan. Kaga ba na har abada ba. To yanzu Annabi Yusuf zai shiga kurkuku. Wannan shine shigarsa kurkuku, ita ce jarraba da musibarsa ta huɗu, ita ce ta huɗu. Mihina ta farko dai an jefa shi a rijiya, ta biyu an sai da shi, ta uku fitinar wannan matar haka, ta huɗu kuma yanzu gashi zai shiga kurkuku. Me ya ce?
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Shikenan ba an ce fasa jabalahu rabbuhu ba, fasarafa anhu kaidahunna, amma da Allah ya amsa masa Shi Annabi Yusuf mai roƙa ne, ba ya ce kurkuku nake nema ba, Allah shi ya fi soyuwa gare ni. To shikenan, idan amsa ta yiwu ta tabbata, ai sai ya shiga kurkukun kuwa. To wa dakhala ma'ahu sijin, an karɓi addu'ar tasa kuma gashi an shiga cikin, ya shiga kurkuku. Kuma wa dakhala ma'ahu fatayani as-sijna, sai ya shiga kurkuku tare da waɗansu matasa guda biyu. To duk inda ka ji an so ko wani labari ko an so ko wani mutum, to yana da wani amfani, wani abu da alaƙa da cikin labarin da ake ciki. Wannan wasu mutum biyu ne Allah yake gaya mana kurkukun da ya shiga, to tare da wasu mutum biyu suka shiga. To wannan mutum biyu akwai labari da muke da shi da su. Na farko dai su ne ɗaya daga cikinsu shi zai zama sababin kuma fitar Annabi Yusuf ɗin. Kaga akwai alaƙa kyakkyawa. Sannan na biyu, shi su waɗannan mutum guda biyu suna da su kuma dalilin da ya kai su, kuma wannan dalilin da ya kai su shi ne zai fidda su, shi zai haɗa su alaƙa da Annabi Yusuf ɗin. Waɗannan kamar yadda ake faɗa, Imam Al-Qurtubi ya kawo kisar a gajarce, ban cika ɗauko kisoshi ba, kun sani. Kisa ta musamman ta Annabi Yusuf tana da maganganu da yawa a cikin wajenta haka, wanda za ka yi an ce kaza ne ya faru, sannan aka yi kaza, sannan aka yi kaza. To amma mun fi bin nassin Qur'ani da ya zo, ko kuma abin da ya inganta daga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba zai hana a ce akwai wasu abubuwa a tarihi sun inganta ba, wannan ba zai hana ba. Sai dai tunda ana samun masu, sai an bi a hankali ne, to shi yasa ba lalle a ta yayi mu komai din ba. Imam al-Qurtubi ya fitar da magana wadda shi ma ainihin malamai sun bibiyi ta da yawa, ita aka kawo din. Shi yasa nake ga ba damuwa mu dan kawo ta kyas. Su waɗannan mutum guda biyu, da mai shayar da sarkin garin ne da mai ba sarkin garin abinci, su ne kuma sun daɗe suna yin wannan. To sai wasu mutane daga waje, daga wasu manyan gari, sarkin ga alama ya daɗe yana sarauta ya ishe su, sai suke son yanda za a yi su kau da shi, kuma ga ƙarfin mulki yana da shi, ba za su iya ba sai sun haɗa kai da wannan mutanen guda biyu, da mai shayar da sarkin da mai bashi abinci. Haɗa kan ko shine su ba su guba su sa masa ya mutu a huta. Sai suka fara kirawo, aka ce mai shayarwar, don sha shi ya fi sauƙi a kan ci. Da suka kirawo shi suka ce to gashi gashi, sai yadda suka kawo ɗan abin da su bashi suka bashi yadda zai sa. Sai suka kawo mai cin ma suka ce in wancan ba ta ba wannan yayi, shi ma suka gaya masa, shi ma ya karɓi kuɗin ya ce zai yi. Daga baya shi mai shayarwar sai ya ga ba zai iya ba, sabansu da sarki ya kai ba zai iya sa masa guwa, sai dawo da abin. Shi ko wancan sai ya tafi. Mai shayarwar yana kula da wannan mai cewar har sai da ya ga lokacin da ya sa gubar, an kawo sarki abinci zai ci, sai maza ya ce sarki kaka ci abincin nan, me ya ce akwai guba a ciki. Sai aka kira mai cewa kai akwai guba a cikin abincin nan, an ce kasa guba, zai musu ya ce a kasa. To ranka daɗe, shi ma akwai ta a wajensa da shi a cikin tuggun. To shi kenan sarki sai ya ce to kai zo ka ci abin da ka ci mu, sai ya ƙasa ci, kai kuma sha, sai ya ɗauki abin ya sha. Sai sarki ya ce duk da haka ban yadda ba, dukkaninsu a ɗauke su aka yi su kurkuku. To kaji dalilin shigar su kurkuku. Wa dakhala ma'ahu sijna fataya, sai ya zama waɗansu matasa guda biyu sun shiga cikin kurkuku tare da Annabi Yusufa. To qala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu sai ya ce inni arani a asir khamra. Sai suka taho wajen Annabi Yusufa, la'alla ba wai ran da suka shiga ba, suna tare an saba an saba, rannan sai suka taho su biyun suka zo gaban Annabi Yusufa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ni na yi mafarki, na ganni a cikin mafarkin ina nannagar giya, ma'ana ina haɗa giya, amma an inibi yake nufi, saboda giya ba a nannagata, inibin ake nannaga ya zama giya. Ina tsima inibi. Sai ɗayan ya ce shi kuma wa qala al-akharu, shi kuma ɗayan sai ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma sai ne mafarki ina ɗauke da gurasa akan kaina, amma fa gurasa ta kulu tsairu minhu, tsuntsaye yana kan nawa suna tsatsaga suna cin gurasar. Sai suka ce nabbi ina bi tawili, Ba mu labarin fassarar wannan mafarki. Inna naraka minal muhsinin, dan muna ganin ka kai akwai alama kana daga cikin muhsinai, mutanen kirki. To da me suka ga alamar yana da cikin mutanen kirki? Kuma da suka ce fassara musu mafarki, ai a kurkukun ba shi kadai ba ne, ya aka suka doso shi da fassara mafarkin su? Tambaya ta farko din da cewa ya aka suka ta ƙarshe kai ya aka suka doshi da fassara mafarki, la'alla ya sun ji ya taɓa fassara wani mafarkin, ko da ba da wasu shi aka yi ba, ana zaune ana hira wani shi aiko na yi farki kaza ga wani shi, to sai shi annabin Allah ce ga mafarkin ga mafassararsa. To sun ji wannan, da suka yi nasu sai suka doso shi a keɓe, shi yasa suka ce masa nabbi'ina bi tawili, fassara mana mafarkin. Shi kuma da suka ce inna naraka minal muhsinina, muna ganin ka alamar ka kana cikin mutanen kirki masu kyautayi, saboda a cikin kurkukun irin suluki da ya dinga yi, duk wani mara lafiya zai je ya bi ma mutane a je a gaida shi, mai neman taimako a taimake shi. Wataƙila wannan suka gani, ko ku a'a sun ga irin tsayuwar ɗa'arsa ta irin cewa wannan yana da ɗa'a, yana da ibada, lalle abin da ya faɗa ya dace. To dai cikin waɗannan abubuwan dai ɗaya ya faru, sun dai ga alama ta isani a wurinsa, suka ce to muna ganin alama kana da isani, don haka ba mu fassarar mafarkinmu. Annabin Allah ya ji me ya ce?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Ƙala sai annabin Allah annabi Yusufa yana mai magana da su ya ce la yati kuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'atu kuma bi tawilihi, babu wani abincin da za a kawo muku a nan sai na ba ku labari da abin da abincin ya kunsa, abincin ya yake, in mai kala biyu ne kala biyu ne, idan kuma ga yanda yake ga yanda yake, ga daɗinsa ma ga duk abin da yake cikin abincin zan gaya muku, kuma kabul an ya ce kuma ba tare da abincin ya zo na gani ba, kafin a kawo ɗin zan gaya muku irin a kala kaza za a kawo muku in an jima na abinci a nan kurkuku, in an kawo kuma ga yanda yake ga yanda yake, ga daɗinsa ga rashin daɗinsa, duk zan gaya muku shi. To su da suka tambaye shi mafarki sai fara da wannan. Menene sirrin haka? Sirrin shine ya fara nuna musu cewa shi yana tare da wani abu daga Allah, domin wannan wani abu ne na sanin gaibu na abin da bai zo ba. To mu'ujiza yake so ya fara nuna musu cewa yana tare da wani abu daga Allah, shi wani ne a wajen Allah. Ba fasarar mafarkin kawai da suka nema ba, wannan wani ma kwaman na iya yi, amma wannan abu ne da sai wanda in an zo abinci sai su ga hakan ne. To kaga lalle sun san akwai wani abu, yana so su fara bashi hankalinsu. Shikenan sai ya ce musu wannan, sai ya buɗe musu ya ce zan ba ku labarin abincin da za a kawo muku kafin ma a kawo. Wasu malaman suna cewa wato mafarkin abinci da za su yi zai gaya musu, amma abin na kirikiri ne wannan, ba a mafarki ba ne. Shi ma mai tafsiri ya tafi akan cewa mafarki ne. Qala lahu annahu alimun bi ta'bir ru'ya la yatikum ta'amun turzaqani fi manamikuma. Ko ba gane ba, file kaza din zai gaya musu, amma mafarki wannan abincin da zai gaya musu da kowa wanda ya zo musu a mafarki. To sai suka ji wani abu daban kuma, suka ce to eh, ashe kayanmu ya tsinke gindin kaba, mu mun zo fassarar mafarki, watakila in ya fassara mafarkin su ji ko zai yi ko ba zai ba, amma faɗin wannan shi yake nuna cewa abin da zai biyo baya ma za su yarda da shi kenan. Qabla an yatqu zalikuma mimma allamani rabbi. Sai ya ce to wannan kuma abin da kuke ganin zan gaya muku na ilimin abin da bai zo ba in gaya muku, ba ni ne na sani da bokanci ba ko da sihiri ba ko da wani abu, a'a zalikuma mimma allamani rabbi, yana daga abin da Ubangiji na ya sanar da ni. To tun sannan ya fara tuna musu wani abu. Wato da suka zo neman fasarar mafarki sai ya ce shi kenan kayan farauta na sun zo, abin da nake farauta ya samu. Annabin Allah ne, duk annabin Allah abin farautarsa shine mutane ya sanar da su Allah. To dalilin neman fassarar mafarkinsu Ya samu abin da zai kama su ya cusa musu imani, inda ba mumine ba ne ba. To sai ya ce zalikuma mimma allama ni rabbi, wannan yana daga abin da Ubangiji na ya sanar da ni. To tun a nan za su ji ya fara rabbi rabbi, Ubangiji na, ya so masa musu cewa yana da Ubangiji. Kamar sun tambaye shi, to Ubangijinka wanne, irin namu ko kuma wani iri daban ne? Sai ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Aini da ɗai dama, dan taraktu a nan ba wani abu ana yi aka bari ba ne, a'a, da ɗai dama ni bana tarayya da milla wani addini na ƙaumin wasu mutane da la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Na Allah ka dubi salon kira zuwa ga Allah. Allah ya ba mu ikon da hankalinmu mu kalli irin yadda annabawa suke salon kiransu, mu dawo mu canja irin namu kiran da irin wannan nasu. Yanzu waɗannan mutanen ba mumine ba ne, annabi yake so ya kira su. Kaga hikima, sai ce inni taraktu millata, da ya ce millatakum ba, millata qaumin, na bar addinin wasu mutane, addinin su fa kenan yake nufi. Amma zai ce kowane ma mutumin da ya yi bai imani da ranar lahira ba, na bar addininsa. Da sai ya ce na bar, ba na yin addininku wanda ba ku yi imani da Allah da ranar lahira ba, dan ba su yi din ba. Ya doshe su da maganar mana, ba dan tsoro ba ne ba, a'a, hikimar wa'azi kenan. Sai ya ce ba na tarayya da addini na wasu mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. To kamar sun ce to sai wa kake tarayya da shi? Sai waɗanne jama'a kake tarayya da addininsu? Sai ce wata ba'atu millata aba'iya.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Yace wata ba'atu millata aba'i, tinini na bi addini na iyayena. Kamar sun ce su wane ne iyayen naka? Yace Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, da Annabi Ibrahim da annabi Ishaqa da annabi Yaquba. Waɗannan kuwa sanannu ne a duk duniya, da ta kafircin da ta musuluncin. To ashe tun a sannan ya faɗi nasabarsa, ya faɗi shi ɗan kowane gida ne, an sani. Shi yasa malami in ya je ba a gaggane shi ba haka ya kana da kyau ya yi bayani, ce ai ni ne wane daga Kano kuma ɗan gidan malam wane, ba laifi ba ne. Ya ce ni tuni ina kan addini na iyaye na Ibrahimu da Ishaku da Yaƙubu. To kamar an har yanzu bai faɗi addinin wanne ne ba, to sai yanzu ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai yiwuwa, baya inganta, da ɗai ba zai kasantu a ce mun yi shirka da Allah da komai ba. Kowane irin nau'i na shirka waɗannan da aka faɗa ba su da ita, ba zai yi su yi ta ba. To kasan nan fa wannan korewar da aka yi ba shirka ta abauta wa wani Allah ba kaɗai, min shai, kowane irin shirka. An gane? Ka san wannan ƙananan shirkar da ana nan tare da su duka, ko ana ta yi shirka abauta wa wani na Allah, musulmi gangariya ba zai ba a ce ya kalli wani ya mai da shi abin bauta, ko ya zama cewa yana kallonsa a matsayin Ubangiji ko irin sifa ta Allah, wannan duk tantagaryen musulmi ba zai ba. To amma ƙananan shirkoki su ana yi. To a nan shi abin da ya kore min shai ma kalan na an nushirka billahi min shay'in, da kowace irin shirka ba za mu yi ba. Wataƙila wani ya ce to wane ne ƙananan shirka, ya ga kamar baya yi. A'a, a yanzu ko akin wani kai ya je zuba maka da kuɗi ka dawo ka ce na sai na ce to ka yi shirkar. To ai kai ka san ba zai iya zubar da kuɗin ba sai an sa shi ya zubar, sai da ƙudura ta alhayyul qayyum.
Wannan abin sai in ba rabanka ba ne. Baka je wata rana annabi ya aiki Anas ba ya siyo masa nono, da ya siyo nonon sai ya san annabi yanda yake son nonon lokacin da aka aike shi yana jira a ka nonon. An ya tafi sai ya tsaya wajen lokacin da ƙuruciya ɗan wasan yara haka ya zan wurin sai suka ɓarar da nonon, sai ya rasa yadda zai yi. Haka nan dai ya taho yana raɓa-raɓa ya zo wajen annabi ya ce menene? Ya ce gaya mun ni ba na shirka, ka ce nono ya ɓare kawai, na san ba rabona ba ne. To haka ake so. To kaga ko ka ce wannan ai kaga ba dama wani shi yasa wani ya shirkar tasa ba ta da yawa, kuma da yayi sai ya dawo. Wani sai ya fara faɗan sai ya tuna au ashe Allah ne ya kaddara, to je ka ba komai. Eh, wani kuma ya tafi kenan wallahi. Kullun kai masa kai ne kai abun ba zai hango Allah ne masa ba. To kaga wannan da ya ce to mu dai ba ma shirka da Allah da komai. Zalika sai annabin Allah ya ce wannan abin da na gaya maka na halin da muke ciki na rashin shirka da kuma imani da Allah, min fadlillahi alaina. Kaga an sake komawa magana ɗaya. Annabawa ma suna kallon tsayuwar su tarayyar su da Allah falala Allah ce kawai. Bare kai kawai ka ringa ganin kayi wani abu kai waye. Min fadlillahi alaina, wannan daga falala Allah ne da ya gare mu. Wa alan nasi, ba mu kadai ba, duk wanda ya ga kansa a cikin harka ta imani da dogaro ga Allah da rashin shirka, to falala ce ga Allah ya yi masa. Wa alan nasi walakin na akasaran nasi la yashkurun. Amma yawa yawan mutane ba su gode wa Allah da baiwar da ya musu ba. Kai musulmi da Allah ya maka baiwar ka kalli Allah ne kadai mai yi, shine mai yi, shine mai hanawa. Wallahi wannan falalar Allah ce a gare ka, sai dai ba ka godiya wannan falalar. Kai kana ganin kamar abu ne sauƙi sauƙi haka, a'a ba sauƙi sauƙi ba ne. Wani har abada Allah bai yarda ya kalle shi akan wani abu ba. Kai kuma Allah ya yarda ka kalle shi, sai kai sunku ya kai godiya da aka saka cikin waɗannan. Allah mun gode maka.